أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أفضل الخلق المبعوث رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمهل على من أساه وإذا سأله أعطاه، حجب اللوائز العين في الدنيا فلا عين تراه. الذي أعد الجنة لمن اتقى وأعد النار لمن أساه. خلق للدارين خلقا وهم في أصلاب آبائهم، فلا مغيرا لخلقه وأمضاه. من توكل عليه كفاه، ومن فوض أمره إليه دبره وهداه. أحمده سبحانه وتعالى في آلائه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله تنزه عن كل ما سواه. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله الذي اصطفاه. اللهم فسلم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. عباد الله، اعلموا التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق الآدمي فلها ثلاثة شروط. أحدها أن يقلع عن المعصية، والثاني أن يندم على فعلها، والثالث أن يعزم أن لا يعود إليها أبدا. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمي فشروطها أربعة هذه الثلاثة، وأن يبرأ من حق صاحبها، فإن كان مالا أو نحوه رده إليه، وإن كان حد القذف أو نحوه مكنه منه، أو يطلب عفوه، وإن كانت غيبة استحله منها. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب. عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في يوم أكثر من 70 مرة. وعن غر بن ياسر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في يوم 100 مرة، أو كما قال. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Muna yi wa Allah godiya, allazi wanda amhala ala man asahu. Muna gode wa Allah da yake wa mai saba masa jinkiri. Idan ko ya nemi abu a wajen Allah, Ubangijin sai ya bashi. Hajaban lawa'iz ayin, Allah ya sha makatar da harara na idanu cikin wannan duniya da muke cikinta, har ya ce ya ga Allah. Allazi wanda shi Ubangiji ya addal jannata, ya yi wa aljanna tanadi, ya mata tattali, liman ittaqahu, ga waɗanda suke tsoron Allah, masu kiyaye dokokinsa. Wa addan nara liman asahu, Ubangiji ya yi tattalin azaba daban-daban nau'i dewa ga waɗanda suke saba masa ba su tuba ba har suka rasu. Kalaka Ubangiji ya yi halittu masu yawa ga waɗannan gidaje guda biyu, duniya da kuma aljanna. Kalkan halittu masu yawa. Yana daga cikin halittu mu ne 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wanda Allah ya mana tanadi gida guda biyu. Domin Allah ya ce, "Wa hadainahu najdaini," Ya yi mana gidaje guda biyu, akwai aljanna, akwai wuta. Wata aya kuma Allah ce, ko ka kasance imma shakiran wa imma kafuran. Ka kasance mai wa Allah godiya, mai bin dokokinsa, ka masa godiya, sai ya saka maka da aljanna. Allah ya maka ni'imomi don ka samu hanya da zaka bauta masa. In ka butulce ka zama kafiri, nan kuma sai ya sa mutum wuta. Allah tsare mu. Allah shi halitta, babu halitta da za ta jirkita Ubangiji ya ce ba zai iya gane ta ba. Wa amdahu, kuma Ubangiji shi ya zartar da wannan cikin hukuncinsa yadda ya ga dama. Man tawakka alaihi, duk wanda ya dogara da al'amarinsa ga Allah, kafahu, Ubangiji zai isan masa, Allah zai tsaya masa. Wa man fawwada amrahu, duk wanda ya bijar da al'amuransa masu daɗi ko rashinsa, dabbarahu, Ubangiji zai horar masa da wannan al'amura ɗin su masa sauƙi, wa hadahu, Allah kuma zai shiryar da shi. Ahmaduhu, muna wa Allah godiya subhanahu, wanda tsarki tabbata gare shi, wa ta'ala, da ɗaukaka, fi ala'i, cikin ni'imominsa da ba sa irguwa a wurinmu. Wa nashhadu, mun shaida, Allah ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala. Allah mu shi guda ɗaya ne, bai yi tarayya da wani cikin sarautarsa ko mulkinsa ba. Ilahun, Ubangijin mu, tanazzaha, Allah ya tsarkaka, an kulli ma siyawa, gabarin duk abin da ba Allah ba. Wa nashhadu, mun shaida, anna sayyidina, musan shugabanmu, wa nabiyina, annabinmu, Muhammadan, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu, annabi bawan Allah ne, wa rasuluhu, dan aikin Allah, allazi istafahu, wanda Allah shine ya zabo shi cikin halittu, ya fifita cikin dukkanin abin da Allah ya halitta. Allahumma, ya Ubangiji, fasalli, ka yi tsira, wa sallim, ka amintar, wa barik, ka sanya albarkokinka, ala hazan nabi, akan wannan annabi alkarim, wanda yake cike da girma, war rasuli, dan aikin Allah, sayyidin sanadi, shugaban shugabanni, al'azim, mafi girma, zil kalbi, ma'abocin zuciya, arrahimi, mai tausayi. Sayyidina shine shugabanmu, Muhammadan, annabi Muhammadu, wa ala alihi, hakan nan da alayensa, wa ashabi, da sahabbansa, wa sallama, ya amintar, tasliman, amintarwa, kasiran, masu yawan gaske. Ibadallah, ya mu bayin Allah, i'lamu, mu sani, anna taubatu wajibatun, musan tuba a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala wajibi ne, min kulli zambin, kowace irin zunubi ne. Mu yi tafakkuri, mu yi tunani sosai, ‘yan uwana musulmai. Mu yi tunani sosai, ‘yan uwana musulmai. Mu dubi ƙasarmu Najeriya, wacce ta nake takama da ita, muke takama da ita. Abinda za mu ce ya fi mana Najeriya su ne abubuwa guda uku. Yaddan Allah ya fi mana Najeriya, son annabi ya fi mana Najeriya, aljanna ya fi mana Najeriya. To amma yanzu tunda a Najeriya muke, mu duba yanayinta tunda a cikinta muke ciki. Shin wadata da muke ciki karuwa yake koko baya yake yi? Wahala da muke faɗa ɗin nan raguwa yake ko wahalan karuwa yake yi? Idan ka ɗauki Najeriya sai ka raba shi biyu, sai ka ɗauko ko arewacin Najeriya. Kaga duk fitinu da suke faruwa ɗin na arewacin Najeriya ne. Yawan kisan kai, yawan talauci, yawan mace-mace da abubuwa da yawa, hatta wutar lantarki yanzu yana so ya gagare mu. In ka ɗauki arewacin Najeriya sai ka ɗauki North East inda muke mu kuma. Yawan kidnapping, ‘ya'ya lalatattu, marason sana'a, da za ka samu ɓangaren mu ne mu 'yan North East ɗin nan. Me yake haddasa shi? Ka yi nazari, ne nazari. Damuna ta sauka, shin ruwan sama muna samun shi? Mu da muke nan, sai dai mu ga hadiri ya yi tun da safe zuwa rana zuwa yammaci, da daddare sai ka ga walƙiya ko ta ina. Sai Allah mai rahama ne sai ya bule mu da iska mai sanyi da rahamarsa, babu ruwa ɗin. Shin rashin ruwa ba babban masifa ba ne a gare mu?
Sai ruwa ya sauko za ka yi shuka, shukar ka sai ta yi kyau, har ka samu ka yi girbi, ka samu abun da za ka ci ka wadatar da kanka. To amma a yanayi da muke ciki, meye ne ya haddasa mana na rashin ruwan sama? Sai mu ce Ubangiji subhanahu wata'ala mun tsakale shi, mun tsokane shi, ya yawa, Allah yana fushi da mu. A nawa kake zama ka nemi gafaran Allah a yini? Dare kana tashi da daddare ka yi nafilfili, ka roki Allah ya gafarta maka laifuffuka da ka aikata, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. Shin kana yin wannan? To tuba mu sani wajibi ne. Shi kuma ruwan sama yana buƙata ka roki Allah, yana buƙata mu kaskantar da kanmu, mu yawaita yin istinfari, sai Allah ya ba mu ruwan sama. Fa in kanatil ma'asiyatu, idan zunubin tana kasancewa bainal abdi, tsakanin bawa ne, wa bainal lahi ta'ala, da tsakanin Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya halicce shi, la ta ta'allaqu, wannan laifin ba ta rataya bi haqqil adami, da haƙƙin ɗan adam ɗan uwanka. Falaha salasatu shurut, tana da sharuɗa guda uku. Ahaduha, farko laifi da yake tsakaninka da Allah, an yaqla anil ma'asiya, shine ka tubi wannan sabon ka bar shi. Dukkanmu nan ba za mu ce ba ma sabawa Allah ba. Annabi ya ce kullukum khata'un, dukkaninmu masu kurakurai ne. Ka je ka zauna kai kaɗai, ba sai ka tona kanka asiri ba. Wani abu ne ka san ba ka yi akan daidai, sai ka nemi Allah gafarta maka. Wannan zunubi ne tsakaninka da Allah, ko akan gado ka nemi Allah zai yafe maka. Wannan tsakanin Allah da bawa ba a shiga. Sai ka je ka yi nazari, wannan zunubin ka nisance shi, ka daina yin sa. Wasani, ta biyu, an yandama ala fi'liha, yayi da na sani akan aikata waɗannan laifuffuka. Shi mai yin nadama akan laifi da ya aikata, alaman neman yardan Allah ya fara shigansa. Ma'ana kullum yana jimami me yasa ya aikata, Allah yana iya yafe masa. Kai nadama bisa laifuffuka da kake aikatawa ko ni nake aikatawa. Wasalisu, na uku, an yi azima Allah ya uda ilaiha abadan, sai ka yi niyya ka ce wannan sabon ba zan sake koma masa ba har abada. Ka yi niyya in baka zuwa masallaci da wuri, kamsu salawat, sallan asubahi ko azahar ko la'asar ko mangariba ko isha'i, ka san wani kana yin jinkiri ba tare da wata laruri da kake fama da ita ba, to sai ka ce in Allah yadda masallaci ko ladan ya riga ni ko na riga ladan, amma liman bai zai zo ba, ni ina gida ina kwance. Wannan sai ka yi nadama, ka yi niyya kuma ba za ka sake komawa saba wa Allah ba. Kar ka yi tuban muzuru. Fa in fuqida, in an rasa ahadu salasa, ɗaya daga cikin uku ɗin nan, wannan na abun da ya shafi tsakanin ni da Allah ko ya shafi tsakanin mu da Ubangiji, aka rasa ɗaya cikin uku ɗin nan, lam tasihha taubatuhu, tubarsa bata inganta ba. Wa in kanatil ma'asiyatu, idan ko sabon tana kasancewa ta ta'allaqu bil adami, wannan laifin ya rataya tsakaninka ne da ɗan adam ɗan uwanka musulmi ko wanda ba musulmi ba, to fa shuruɗuha arba'atun, ita ko sharuɗanta guda huɗu ne. Bayan wayannan guda uku wanda muka yi magana abun da ya shafi tsakaninmu da Ubangiji, na farko, an yabra'a min haqqi sahibiha. Idan ka san akwai laifi da yake tsakaninka da wani, ka yi ƙoƙari ka kuɓuta ga wannan laifi da yake tsakaninka da wani. Fa in kanat malan, in ko dukiya ne yake binka fa, idan dukiya ne yake binka, to bashi babban al'amari ne jama'a. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, duk mutumin da ya je karɓi bashi a wajen wani, in yana da niyan biya lokacin da ya karɓa, Allah zai masa hanya da zai biya. In ko lokacin da ya karɓa bai da niyan biya, Allah zai hana shi ya biya din, koda yana da wadata. Ka je ka yi nazari, ba mai binka bashi ko naira 10 ko naira 20. Wani ya gaya ma bashi da ake bin sa ma sai ka ji miliyoyi ne, amma kuma ka ga ya kwanta ya yi bacci, ya farka, ya ci abinci, ya yi kulliyansa. Wannan bashi da ake binka ka rena ɗin nan, kai ne ka rena, a wajen Allah babban al'amari ne.
Domin akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, mumini idan ana bin sa bashi yakan kawo, Allah zai kawo kariya tsakaninsa da aljanna, ba zai shiga ba sai an biya masa wannan bashin. To ana bin ka bashi ko ana bina bashi, shin akwai wanda cikin mu Allah ya masa rana kaza zaka mutu, lokaci kaza zaka mutu, wata kaza zaka mutu, ko shekara mai zuwa zaka mutu? Idan ka mutu da bashin wani, ya zaka yi? Bashin sai ta kawo tsakanin kai da aljanna, gashi kana ganin ta amma ba za ka yi shiganta ba. Musamman bin bashi jama'a, mu yi ƙoƙari basussuka da ake bin mu nan kar mu rena shi, kar ka ga ƙarancinsa, ka dubi girmansa da yake da shi a wajen Allah. Au nahwu, ko mai kama da wannan kuɗi, raddahu ilaihi, yayi ƙoƙari ya mai da wannan bashi ga mai binsa. Wa in kana, idan ta kasance haddul qazfi, idan ko haddi ne na ƙage fa, wacce ana cin kasuwancinsa a yanzu, ƙage ɗin nan, ka ga mutum haka kaɗai ka masa sharri. Misali, kuna tare da wani ne, kwana biyu baya nan ko ya yi tafiya, Allah sai masa wadata, ya arziki, ya dawo. Sai ka samu wanda zai ce masa ya je an masa kuɗin tsafi ne. Sai ka samu wanda zai ce maka ya je ya yi sata ne. Sai ka samu wanda zai ce maka kuɗin nan ba ta halaliya ba ne, wanda ba a gabanka Allah ba shi wannan kuɗin ba. Lokacin da Allah zai ba shi kuma bai shawari da kai ba. Nawa ne waɗanda muka sani mace za ta iya fita sai a zarge ta, sai a ce mata ma, wani zai ce karuwa ce, ko mata aure ya ce ƙarya ne, mata ajiye wani ɗan iska a gefe tana da kwarto. Wannan ƙazafi ne a shari'ance. In ba kun zamanto ko guda huɗu, kowa ya zo ya yi bayani yanda ya gani, yanda na gani, haka ka gani, haka ya gani, haka wani ma ya gani, sai mun yi bayani. In an rasa ɗaya daga cikin mu, za mana bulala 80 80 ne a matsayin haddi. Allah ce daga nan kar a sake karɓan tuba ɗaya daga cikin mu. Nawa wayanda muke musu ƙazafi daga zina ɓangaren maza, wajen mata musu ƙazafi mazinata ne. Wannan kaɗai shi ma Allah yana iya fushi da mu, wanda duniyanta ne ake ci a yanzu. Ƙage, kai ta mutum sharri, a ɓarawo ne, a mai yankan kai ne, a ɗan fashi ne, a mai shan jini ne, a yana ina ruwanka, ka gera naka mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, duba liman shagala aibahu an uyubin nasi. Mai shigan aljanna a cikin mu shine wanda ya damu da laifin kansa, bai damu da laifin wani ba. Shine dan aljanna. To mu ajiye, ni kullum laifukan ka nake kallo ina faɗa. In ka ɗauki wannan hadisi, ni dan aljanna ne? Kaga na hukunta kaina ni ba dan aljanna ba ne. To ka damu da laifinka, in ka damu da laifinka, to Annabi ya ce kai ne dan aljanna. Ya kamata mu damu da laifuffukan mu ne, mu nemi gafaran Allah sai ya yafe mana. Mu daina yin ma junan mu kazafi, ba daidai ba ne. Au nahawahu, ko mai kama da shi, makkanahu minhu, mu samar da shi zuwa ga wanda muke musu. Idan bashin kuɗi ne, mayar masa. Idan wani laifi ne kai masa, ka je gunsa ka same shi. Aw yatluba afwahu, ko ka nemi rangwamensa, shine ka nemi ya yafe maka. Cewa ne ga abubuwa da nake fafaɗa akan ka marasa daɗi, da Allah ka yafe mini. Shikenan sai ya yafe maka, ka yafe masa. Fa'fu wasfahu, ku yafe wa junan kun, kuna so kuma Allah ya yafe muku. Ka yafe min, in yafe maka, sai mu nemi Allah ya ba mu ruwan sama. Wallahi rashin ruwan saman nan ba ƙaramin masifa ba ne. Abincin nan fa gaba gaba yake ta tsada fa. An yi noman rani ma abincin gaba yake. Buhun masara nawa ake sai da shi yanzu? Ana sai da shi wajen 60,000 da wani abu. Buhun masara L ɗin nan 65,000 na sai shekaran jiya. Masa shinkafa mai ɓawon nan, mai ɓawo wacce ba sussuka ta ba, buhunta wajen 45,000 ne. Idan aka sussuka shi kana siya dai a yanzu, mu aje kai da kake zuwa ka saya kwano kwano, gumi kwanonta mamsa ɗin nan 2,000 ne. To kai mai ƙaramin ƙarfi, 2,000 ne Allah baka daga safe zuwa dare. In ka saya shinkafa mudu ɗaya din, ina kuɗin itace da zaka ba iyalinka? Ina kuɗin mai? In garo garo za ku ce, ina kuɗin barkono? Duk baka kawo ba da kuɗin magi, kana buƙata ka ci ma garo garo ne wannan. Ana ma lissafin wajen 3,000, kuma ana bin ka bashi nawa? 1,000, kai 2,000 ka samu. Shin ba addu'a za mu tsaya ba? Kuna ga muna da mafita ne? Yanda kai talaka kake shan wahala, mai kuɗin ma wahala yake sha, tunda dai bai da nitsuwa na ɓangaren abun da ya shafi tsaro, ko nitsuwa ta ɓangaren abun da ya shafi lafiya, ko nitsuwa ta ɓangaren abun da ya shafi zuciya da iyalansa.
Wa in kanat, idan yana kasancewa gibatun, idan raɗa ne fa, gulma, gulma in ita ce fa, istahallahu minha, ka yi ƙoƙari ka warware wannan, koko ka halattar ga wanda kake wa abu ɗin, ka je ka same shi, wane, ga abubuwa da nake fara akan ka marasa daɗi, ka yafe mini. Za ka yi ka zagi mutum, ka masa munafurci, ka ɓata shi, in kun haɗu a hanya kana masa dariya, kana jin daɗi, ka zama shaƙi. Bai da amfani ka ɓata mutum, don ka ɓata shi ka rage shi a wajen Allah. In ka ɓata shi, abun da Allah ke da niyyar masa ɗin za ka sa Allah ya bari? Abun da Allah ya bashi, don ka ɓata shi zai sa don kai ɗin Allah sai ya ƙwace? Jama'a, mu gera abubuwa da muke idan muna neman yaddan Allah, muna nema kuma Allah ya mana. Wa yajibu an yatuba min jami'i zunubi, yana wajaba dukkanin zunubai da ka san kake aikatawa, ko ni na san nake aikatawa, mu tuba mu nemi yaddan Allah. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya kawo, wanda Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito wannan hadisi, ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, annabi ne da kansa yake faɗa, wallahi, annabi ya ce ya rantse da Allah, inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi. Annabi ya rantse ya ce shi yana neman gafaran Allah kuma yana neman Allah ya yafe masa. Ka giya mai wani laifi ne annabi wa Allah har yana neman Allah ya yafe masa? Yana nuna maka kai ne annabi yake magana da kai, domin Allah bai yi halitta da yake so irin annabi ba, bai halitta da Allah yake ganin girma irin manzan Allah ba. To sai annabi ya ce maka shi ma yana neman gafara a wajen Allah, yana yin istinfari fi yaumin, cikin yini ɗaya, aksara min 70 marra, mafi yawa akan marra 70. Wannan hadisin yana cikin Bukhari ne, wanda Abu Hurairah ya to annabi yana istinfari sama da 70 in garin Allah ya waye. Sai annabi yayi, kai ko daga safe har dare baka yi ba saboda lalacewa. Kana musulmi, annabi ya istinfari, kai kace ba za ka yi ba. In ka je ka zauna kana istinfari, wani ne ma zai fito ya ce maka ka zama dan gargajiya, dan bidiya. Shikenan sai ka hurgar da carbi, ka so kanka kenan, wato shine ya fi son kanka kenan. Hadisi na biyu wanda Agar ibn Yassar ya ruwaito wannan hadisin, shi kuma yana cikin Muslim. A cikin Muslim zaka samu wannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, abin da ya ce mana, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi, mu kasance masu neman gafaran Allah, mu tuba izuwa ga Allah, wastanfiruhu, mu nemi gafaransa. Fa inni, sai annabi ce ni, shi da kansa kenan, a tubu, ina neman gafaran Allah, fi yaumin, cikin yini ɗaya, mi'ata marra, mara 100. A cikin Muslim annabi yana yin istinfari 100. Kana nufin annabi dan yayi ƙwaya ɗaya ɗaya dai, annabi ya guda ɗaya tak, duk duniya in zamu zai kai na annabi ne? Duk duniya bai zai kai na annabi ba. Sai ce maka shi yana yin 100. Kai idan kana yin lazimi bayan sallan asubahi kai 100, bayan sallan la'asar kai 100, ka samu 200. Ka yi wazifanka kana da ƙwaya 30, kana da 230 a rana. Wani ya ce maka ba daidai kake ba, to wacce ce za ka yi wanda ya fi wannan ɗin? Don mun ce duk duniya man za a haɗu a yi guda, duk duniya a taru a yi, ba zai kai na annabi ba, guda ɗaya na annabi dai. Domin ka san ba wanda Allah yadda da ibadansa irin na annabi. Shine wakilin Allah, shine wanda Allah ya turo mana. To annabi ma yana yin istinfari na Bukari mun ce aksara min 70 marra, sama da mafi yawa akan 70, wanda Abu Hurairah ruwaito. Amma a cikin Muslim annabi ya ce 100 yake. Duk wanda ya ce maka annabi ya ce aksara min mi'a, to bai karanta Muslim din bane. In da ya ce aksara min mi'ati marra, to bai karanta Muslim din bane. Annabi dai a 100 ya tsaya, wanda Angarru ne ruwaito wannan hadisin. Saboda haka jama'a, mu nemi gafaran Allah, mu tuba, mu nemi wannan ruwan sama. Daminan nan fa ta sauka, ba yanzu bane. Damina ta sauka, ba yanzu bane. An fara ruwan sama ko a nan a Jimeta da tun cikin azumi ne. Yanzu da yin azumi wata nawa ne? Da yin sallah ma mun wuce wata ɗaya. Duk mun zuba ido, Wani zai ce maka har yanzu damunan bata kama ba. To kai me yana ka kamo ta in bata kama ba? Ka tsaya da addu'a mana ka ga ruwan ba zai yiwu ba ne? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu sama alaikum mitraran. Allah ya ce maka in ka nemi gafaran Allah zai zubo maka da ruwan sama. Ta Allah ya fi mana kurakuranmu da zunubanmu da laifuffukanmu. Allah muna roƙonka duk musulmin da ya kauce hanya, ya Allah ka da shi hanya. Allah idan mu muka kauce hanya, ya Allah ka da mu hanya irin wacce kake so. Ya Allah muna roƙonka duk inda gaskiya take, Allah ka nuna mana mu bi ta. Allah duk inda ƙarya take, komin daɗinta, ya Allah ka sa mu guje ta. Allah muna roƙonka ka ƙara mana haɗin kai mu musulmai duniya gabaki ɗaya. Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya. Wannan fitina da ake ƙoƙarin haddasawa na tsakanin wai Fulani da Hausawa su yi faɗa, Ubangiji Allah ya karya masu wannan mummunan aƙida. Allah karya su. Wannan haɗin kai da Allah ya haɗa tsakanin Fulani da Hausa, Allah sa ta ɗaure har cikin aljanna. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya rufa mana asiri. Aqulu haza wastaghfirullahu li wa lakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.